الله يا الله، الله يا الله، الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna maraice na rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 26 ga watan 8, hijira 1442, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, miladiya 2021 in ya inganta. A taƙaice, dalilin da yasa na ga ya kamata in ɗan fito a cikin wannan lokacin in ɗan yi waɗansu 'yan jawabai, wani bidiyo da yake ta yawatawa a social media a cikin 'yan kwanakin nan na wani yaro da ya ce ya yi muƙabala da wani shehin malami sananne a nan cikin jihar Sokoto, a Sheikh Malam Bello Aliyu Yabo. Yaron na saurari maganganun da ya yi a Ƙibla FM, sannan kuma na dawo na saurari wayar da ya ce ya yi da malam, amma sai ni fahimci abubuwa zai yawa a ciki, wanda a sanadiyyar haka na ga ya kamata in ɗaga waya in kira shi wannan yaron da ya yi wa'annan maganganun, da yake duk muna a cikin gari guda, ni ma Basakkwace ne. Na ɗaga waya na kira shi, daga kiran shi da na yi, ka san halin ɗan bid'a. Nukuɗoɗin da nake ƙoƙarin in yi mai ishara zuwa gare su bayan na faɗa mai cewa na saurare shi a Ƙibla FM, sannan kuma na saurare shi wato a wayar da ya ce ya yi da malam, kuma ya ce matsayin muƙabala ya ɗauke ta. Sai ya juya maganar, ya ƙi bari a je ga nukuɗar da nake buƙata a tattauna. Sai ya laƙe a wata ‘yar gaɓa ta farko tun kafin a je ko ina. Wai waye waye idan an yi maganar tarbiyya, to lallai ba a maganar Malam Bello. Dalili ne saboda Malam Bello na zagi, ma'ana in kai zagi baka da tarbiyya. Sai na ce mai, to idan wannan shi malaminka da kace malaminka ne Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ai shi kowa ya san shi in dai a fagen zagi ne. To ya yi tsammanin ban sauraren shi Abdul Jabbar ɗin, sai ke ce min wai a ina wa ya zaga? Wanda kowa ya riga ya sani akwai bidiyon da na saka da daɗewa na buga misali ga inda Abdul Jabbar ya ambato sunan dattijon malamin nan na garin Kano, ya ambace shi da suna ne, ya ce Abdullah Salih Pakistan, bayan ya ce kaji kunya. Shugaban Izala yake cewa shi wato ɗan kutumar can a bakin shi ya isuwa, ya zagi Malam Abdullah Salih Pakistan. To da ya yi mai wannan zagin sai na bashi wannan misali, na ce gashi wannan zagin. Sai yake cewa a'a, wai wannan lokaci Abdul Jabbar na bisa akan wata fatawa, wai Sayyidina Abubakar ya yi kunkuntuma a shari'a da hakan ga. Sai na ce mai to yanzu Abdul Jabbar ya tuba ya daina zagi? Ashe abin ba daɗi. Abin da yake so ya tsalkake min Abdul Jabbar cewa bai zagi. Da yayi wannan batu sai na ce to yanzu ba matsala, ba shi an maudu'in tattaunawa mu ba. Abin da nake buƙata ka fitar min a cikin zancenka, shin tsakaninka da Allah Malam Bello da kai ce ya yadda ya aminta zauna da Abdul Jabbar, ya ce ya yadda ko bai ce ya yadda ba? Ya ce ya yadda, amma waye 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 da sauran surutun da yake wayar tana da tsawo, zan ainihin izo ta insha Allah cikin group kowa ya ji yanda wayar take. To amma muhallin shahid a nan wurin shine cewa wato Malam Bello yana zagi. Duk waɗanda zaka kawo ka ce kila Malam Bello ya zaga, ba su kai kwata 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 darajar waɗanda Abdul Jabbar ya zaga ba. Saboda me?
Sanannen abu ne, audio, bidiyo ga sunan ko'ina na inda Abdul Jabbar ke cin mutuncin sahabbai. Kila yana cewa kawo misali, bari mu ɗauki misalin sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muawiyah bin Abi Sufyan. Kowa ya ji irin yadda Abdul Jabbar ya hito yana wato cin mutuncin wannan sahabi. Kai hatta kai ta komo Abdul Jabbar ya buɗe baki nai ya ce da za a buɗe rayuwar Muawiya bin Abi Sufyan a faifai, da za a cimma kare a saman juji ya hishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a duk lokacin da an ka motsa sai ya ce wai shi dan ɗariƙar Ƙadiriya na. Mun marasa wace irin ɗariƙar Ƙadiriya ce. To Allah ya tsare ɗan ɗariƙar Ƙadiriya daga ire-iren ka Abdul Jabbar. Wannan littafi ne nawa Al-Ghunya li ɗalibi ɗariƙil haq, wanda kowa ya ga wanda ya rubuta wannan littafi shine wato shahararren malamin nan da ake ce ma Sheikh Abdul Qadir Jilani. Wannan littafi na Al-Ghunya idan ka buɗa a cikinsa shafi na ainihin 131, gashi nan wurin yake cewa wa amma khilafatu Muawiyah bin Abi Sufyan, Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhu ya ce fa thabitatun sahihatun ba'da mauti Ali radiyallahu anhu, cewa khilafanci na Muawiya dan Abi Sufyan Allah shaida da shi, to fa thabitatun sahiha, khilafancin shi tabbatacce ne kuma ingantacce, ba'da mauti Ali radiyallahu anhu, bayan rasuwar Ali Allah shaida da shi, wa ba'da khala'il Hasan bin Ali radiyallahu anhuma nafsahu min al-khilafa, sannan bayan Hassan dan Ali bin Abi Talib ya cire kansa daga khilafa, wa taslimiha ila Muawiya, da kuma miƙa shi zuwa ga Muawiya da ra'ayin ra'ahul Hasan, da kuma ra'ayi wanda shi Al-Hasan wato jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, sannan kuma wa maslahatun amma, da kuma maslaha ta gaba gadi ta haƙaƙat lahu da ta tabbatu gare shi. Wannan shine me Malla ya ci gaba da bayani, shine wa huwa hiqnu dima'ul muslimin, wato hiqnu dima'ul muslimin, kange ainihin wato jinin musulmai daga zubarwa saboda yaƙi aka yi niyya ainihin wato tabkawa. Sannan kuma wata haƙiƙu ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da zancen nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam fil Hasan, ga Hasan radiyallahu anhu Allah shi da shi, da yake cewa inna bani hadha sayyid, haƙiƙa ɗan nan nawa shugaba ne, yuslihu Allah ta'ala bihi bayna fi'atayn azimatayn, ina fatan Allah ya ainihin wato sulhunta ta sanadiyyarsa tsakanin waɗansu jama'u guda biyu na ainihin wato musulmai. Kenan wannan ya tabbatar mana da cewa a wurin Abdulkadir Jilani rahimahullah, haƙiƙa Mu'awiyah bin Abi Sufyan mutumin kirki ne. Har ya tabbatar da cewa kuma hilafancin da ya yi lalle tabbas hilafanci ne wanda yake tabbatacce. Amma aka samu Abdul Jabbar ƙiri-ƙiri ya hito ya bayyana ma jama'a cewa wai wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato idan aka ɗauko rayuwa ta kare ya hishi. Haba jama'a, kare fa wanda da Allah ya tashi buga misali a cikin Qur'ani, watul alaihim naba allazi atinahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana minal ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Kaga wannan sai Allah ya buga, da Allah zai buga mummunan misali sai Allah ya buga misali da kare, ya siffanta wannan da kare. Amma Abdul Jabbar ya dawo ce to kare ma ya fi shi. Allah madaukakin sarki ya isan ma wannan sahabi ga Abdul Jabbar. Haka nan kuma idan muka koma ɓangaren abin da ya shafi ƙirar ɗariƙa ta Tijjaniya, wannan littafi ana kiran shi Kashiful Ilbas. Wannan littafi Kashiful Ilbas sanannen littafi ne ga duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya san wanda a marubucin wannan littafi. To a wurin shi shi ma Mu'awiyah bin Abi Sufyan ba kamar kare yake ba, kamar yadda Abdul Jabbar ya faɗa can a bakinsa. Idan muka buɗe wannan littafi za mu ga a shafi na 76, in irin buguna gare ka za ka gane shi nan, ya ce warawaina, mun ruwaito fi sahihi Muslim, gashi nan inda ni aro a cikin sahihi Muslim, an Muawiya radiyallahu anhu, Daga Muawiya Allah ya shidda da shi, daga Muawiya Allah ya shidda da shi. Wannan maganar Muawiya radiyallahu anhu ita ce wato wannan mawallafin littafi yazo, wato shine wato sanannen sunansa Inyas, a Sheikh Ibrahim Inyas. To wannan littafin nashi gashi yana faɗar Muawiya radiyallahu anhu, kuma yana kafa magana da hujja, yana kafa hujja da magana ce. Kaga kenan a taƙaice wannan a wurin waɗannan malaman yardadde ne, in ɗariƙar Tijjaniya ne, in ma ɗariƙar Ƙadiriya ce, to mu ba mu san su da zagin Muawiya ba. Da zaran kaji mutum yana zagin Muawiya, to tabbas wannan mutum ɗan Shi'a ne kaɗa'an, ba shi da alaƙa da ɗariƙa, ko kuma munahukin ɗan ɗariƙa. Domin mun san a wurin ɗan ɗariƙa gashi mun faɗa ɗariƙa Tijjani da ɗariƙa Ƙadiriya, Muawiya a wurin su mutumin kirki ne. Hakan ga da zaran kaji wani ce ma da sunan ɗariƙa, ƙarya shi kai, taƙiyya ce irin ta 'yan Shi'a. Allah maɗaukakin sarki shi kare mu. Ba anan Abdul Jabbar ya tsaya da zagi ne ba. Da ya zo bayan ya gama zagi Muawiya, kuma sai da ya zagi mahaifinsa. Wane ne mahaifin Muawiya? Shine Abu Sufyan. Abu Sufyan ya musulunta, ya zama sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin littafin da shi mahaifin Abdul Jabbar Malam Nasiru Kabara ya wallafa, Alfiyatu Sira, mun ji baituttuka malama sun karanta ba so ɗaya ba, na inda yake yabon Abu Sufyan radiyallahu anhu, yana cewa Abu Sufyan ya rasa ijiya ta ɗaya a Yarmouk, wanda idanuwansa duk wurin yaƙi, wurin ba da kariya da addinin musulunci, a can ya rasa idanuwansa, ba a wurin sharholiya da shirita ba. Wanda ya ba da idanuwansa domin ba addinin musulunci kariya. Yanzu in akwai mutunci, in har Abdul Jabbar na da mutunci da kunya, ya kamata a ce ya hito ya zazzage shi. Amma abin da ya ce duk inda ka ji an faɗi wani kartagi cikin Qur'ani, zaka duba ka samu Abu Sufyan ne. Wanda wannan Abdul Jabbar ke da wannan fahimta, ba da malaman musulunci ba. Kai ba anan ta tsaya ba. Abdul Jabbar ya ci mutuncin mahaifiyar Muawiya radiyallahu anhu, wadda ita ma ta musulunta, wanda tana da ainihin hadisi shahararre. Can cikin karatutukanmu na baya mun yi ishara zuwa gare su, inda ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi mai bayanin cewa da ta fi kiyayya da iyalan gidansa, amma yanzu babu waɗanda take so kamar iyalan gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata shi ma yana rantsuwa da rayuwa take, shi ma kamar haka ne. To ta musulunta, amma a haka Abdul Jabbar ke cin zarafinta. Da yawa zaka ji yara ne suna ce mata manya. To ko babu komai dai, diyarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aure, wadda ake ce ma Ramla binta Abi Sufyan, ana ce mata Ummu Habiba. Diya ce ga wannan Abu Sufyan da Abdul Jabbar ya ce kartagi ne. Kuma yanzu in ka kira sunan baba ne a ce ka ci zarafin Abdul Jabbar. To da baba ne da Abu Sufyan, da baba ne da baban Muawiya, idan an ka haɗa su suna zama daidai? Wallahi ko kwata kwata kai, ko ƙurar da Abu Sufyan ya tayi ya dan samu a yaƙi da ya je na Yarmouk, baba ne bai kai wannan daraja ba. To amma yanzu sai ka ji ana complain ɗin cewa waye waye za zage shi. Kamar shi wannan yaron ɗan kauɗi da ya ce ya yi muƙabala da malam, da na ce mai izo min namba Abdul Jabbar in kira shi, wa abin da yake ce min yana da yaƙinin idan ya izo min namba na Abdul Jabbar in na kira shi ba mu ƙara ban zagi Abdul Jabbar ba. To da na zagi Abdul Jabbar rama ni mu da zagan masahabbai, ko uba ne ni zaga Malam Nasiru Kabara, ai ban rama ba, ba rama ba. Da hakan ga mu Abdul Jabbar tsakaninmu da shi sai dai mu ce mai Allah ya isa, Allah shi gwada mai abi ne tunan duniya kafin a je lahira. Amma duk mun zage baba ne da sunansu duk ban mu rama ba. Tun da sahabi in ko kwata daraja ta bai kai ba, dama a ciki da su ya kusa kai daraja ta sai ce mun dan huce mun zagi baba ne. To wai kaje yanzu shi yana gurin in zagi Abdul Jabbar, shi sabi bani nan ba Abdul Jabbar ne baya da shi ba. Ka duba haka yanzu a wuri ne a zagi Muawiya hankali kwance, amma yana gurin in zagi Abdul Jabbar. Allah shi shiryar da mu. To wannan kenan, ba nan ta tsaya ba. Kowa ya ji irin cin mutuncin da Abdul Jabbar ya wa Anas bin Malik. Ba buƙatar in buga misalai. Ha hitowa ya ce Anas makaryaci ne, ya dawo ya ce Abu Hurairah radiyallahu shi ma makaryaci ne, yana daga cikin masu manzo Allah ƙarya. Ya jawo hadisi ya ce wanga hadisin Abu Hurairah ya soke shi, ya ci mutuncin Abu Sa'id al-Khudri, ya dawo ya ci mutuncin wa kai har cikin manya-manya al-Khulafa ar-Rashidun waɗanda suke manzo Allah sallama ya yi ishara zuwa ga arki sunnar su, to har da su Abdul Jabbar bai bari ba. Ya ci mutuncin Sayyidina Umar, ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ci mutuncin Sayyidina Usman, kai ta komo yanzu Abdul Jabbar ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Can baya idan kuna tunawa, lokacin da Manzo Allah sallama ya aure wato Safiya, wadda a sanadiyyar Manzo Allah sallama ya aure ta aka ta ƴanta ƴan uwanta wanda aka kawo musu wurin yaƙi. Saboda kowa yana son yawa manzon Allah kara, kada ka riƙe surukan manzon Allah matsayin bayi a wurinka. Amma Abdul Jabbar bai iya wa wannan Ramla ya Abu Sufyan kara ba, kada ya zagi mahaifinta ba. Yake cewa mahaifinta kartagi. Allah shi isan muna. Wannan kenan. Ya zagi Ummul Mu'minin, Allah shi da ita, cin mutunci kala kala babu wanda bai yi ba. To za mu zo mu yi bayani, dan ya ce a cikin wadda muka yi, ya ce wai an ce Sayyidina Abubakar ya yi zagi. To insha Allah lecture tana nan ta musamman game da abin da ya shafi zagi. Shi idan an ce zagi irin na ashariya da maguzanci da shi Abdul Jabbar yawa Malam Abdullah Salih Pakistan, iri ne ake nufi ko kuma irin wani? Sannan wannan da kuma irin zagin da aka yi wa Inyasi ko? Yawwa, to yanzu ba shi ba, ya ce wai Abdullah Salih Pakistan ya zagi Abdul Jabbar. Shi wannan yaron da muka yi, idan kuka saurari wayar za ku ji wannan inda muke maganar zagi. Ya ce lalle Abdul Jabbar, lalle shi Abdullah Salih Pakistan wai ya zagi Abdul Jabbar. To muna biya ta bashi ya kawo muna inda shi Abdullah Salih Pakistan ya zagi Abdul Jabbar. Muna biya ta bashi, domin duk wanda ya saurari lakcoci na da na yi na baya, na riga na kunna wannan audio, kowa ya ji lokacin da Abdul Jabbar ya surfa zagi. In kuma ma bai ji wannan lecture ba, zan turo mai, ba buƙatar in sake nanatawa. To amma muna biya ta bashi ya izo mana inda Abdullah Salih Pakistan ya hito ya irin wannan zagin ga shi Abdul Jabbar. In ba haka ba ne, to lalle yayi ha'inci, ya yaudara, kuma Allah ka isan ma Malam Abdullah Salih Pakistan. Gaba ta gaba da nan neme shi a yi muƙabala, da yake irin ya ɗauki kamar abin waye da wasa haka, za ka ji shi shina ta dariya ta munahuci. Dama haka shike yaudara, kamar yadda yaudar malam ya bugo ce ai ɗalibi ne shi, malam ya ɗalibi ne mai neman ilimi, ai ɗalibinka ne, masoyinka. Kuma da ka dawo Kibla FM, maganganun da ta yi kai ba su da alaƙa da nuna cewa kai masoyin malam ne, hasali ma kai maƙiyin malam ne number one. Allah maɗauka sarki shi shirya da mu. To a cikin wannan na neme shi zama muƙabala, kuma ya ce ya amsa, amma sai ke cewa wai a izo mai topic. Bari mu ɗan ji kaɗan daga ciki da yake ana cikin wayar ya kama ainihin kakkacewa.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ala tashi lafiya.
Okay.
Eh, kin ci ɗakin nan na siyasa. Eh, nan Balaraba ne. Sun ne wani suna nan ma zaune waje.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, an tashi lafiya?
Akar maka Allah, an tashi lafiya gida.
Lafiya lau. Jiya muna cikin wasa na ga ka hasala ka kashe waya, ya an kai haka?
A dole in hasala in kashe waya saboda harkar kana ji ta zare ni wayo.
To wai kun jiya harka ta zama renin wayo, shi yasa ya kashe waya. To ai ciki ban bashi haka nan ba, sai da nan mai dan mai martani.
Wani ne wanda kawa malam, ai kaga shi da kuɗi ne amma bai kashe waya ba. Kai an kai har ta kai girman da za ka kashe waya kai tsaye.
To ka jiya shi yanzu wai ya kai girman da zarar an kai magana da shi. Wani irin renin wayo? Met ina kake? Shekara nawa ka bani da zaka ci na ma magana ta renin wayo? Wari na hake halin so haka in ma magana irin ta babana. Kai baka wa mallam maganganu irin na nuna cewa ladabi ba, kuma ka dawo ka ce wai ni zanda ina ma magana ta wa ka kawai halal.
A'a, ni bai mai renin wayo ba, saboda ni ka shi da kai ne ya tabbatar da cewa an gama wayan nan cikin mutuntawa ne ta, amma kai.
A'a wallah, to cikin mutuntawa kai ma tsawa ciki kana wani a'a kaza kaza na cewa za ka fahimta.
To.
To kaji inda ya dawo da rawai mallam ya ce cikin mutuntawa, tsakaninka da Allah in kana da mutunci ta hiyar da kai wato Kibla FM, abinda ka ce ka taro malam nan ya gudu, ka taro shi nan ya gudu, ya kasa zama, ya kasa tsayi. Yanzu don Allah ga magana ita ke nuna cewa wai mutuntawa. Ina mutunci ka ce ka taro mutum da gudu, ka taro shi da gudu, yadda kake irin dai maganganun ka wanda ka koyo wurin malamin ka dan kogo.
Dai ba shi ba, ba sai mun wancan dogon labari ba. Maganar muƙabala mu.
To za ka jiya. To za ka jiya Ustazu.
Maganar muƙabala mu, kana ji?
Muƙabala. To za ka jiya Ustazu sarkin muƙabala.
A'a, ai kai muka ce maka sarkin muƙabala ne da kace kai ƙarya kake ta muƙabala da malam. To yanzu ta ƙoran muka son a yi. Ka gano? Ta ƙoran muka buƙata a yi, ba wai waccan.
To a taƙaice da kenan.
Zuga ba ta cikin handset.
Kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Ba ka ce muƙabala haka su ba.
Ita naka buƙata yanzu, ka ɗesa mana lokaci.
An ce ka hidda mawdu'an da za a tattauna, zan hidda nan kalas, shikenan, it's not you. Kin ji ka tsaya wani surutun banza.
Wai yanzu in za mu muƙabala ta To ya kai wannan da ka buga mai baka ce hidda maudu'i ba, dai ka ci gaba da mai tambayoyi kuma ka ce muƙabala ta.
Kawai ka je ka hidda mawdu'i. A'a.
Yanzu abin da nake so ka ce mai zo lokaci kaza na shirya, dama game da malamin ku ne batun da ya tayi suna za mu zo ne ma ilka'i, ka zo ka kare su.
Wani malami da karewa?
Malamin da kace shi an malamin ka, mun san kuma baka da alaka da shi in ba ta ƙasar ba.
Sun ba ta state ba?
Eh.
Kai cikin ko za ka so nan wurin Umaru babu shi.
Yawa, kana ji, malamin ka Abdul Jabbar.
Ina magana da Allah wa sarkin surutu.
Eh, kai ma lokaci yanzu dai ba shi ba, hita batun wannan batu. Muƙabala ne shi kasa mana.
Allah wai kai.
Your call credit has been exhausted.
To a taƙaice waje da muka kaya da shi a wannan. Bayan mun fara magana da shi a kasan na farko da ke wacce tana da tsawo, duk za mu izo su a lokaci guda, wannan waya ce ta biyu. Muna cikin magana wai sai Hassan ya kashe waya. Saboda yana ce min, shin ka ji Malam Bello Yabo ya ce ai Sayyidina Abubakar na zagi manzo Allah na zagi? Sai ce mai ni ban jiya ba. Ya ce to ka ji cewa Malam Bello Yabo ya ce ni ni kira Abdul Jabbar, na ce mai ban jiya ba. Ya ce to lalle hakan ta ce to yakan kila ko da ba haka ba ne, kila mallam tutuba harshe na. Wai wannan magana wai ita hasala shi kashewa, kuma ni na buga mai. Ka duba ka gani, wai shi yanzu wai har ne ya ɓaci ya kashe waya kamar wanda ya haihe ni. Shi mallan ya haihe ka ba ma haihuwa ta farko ba, amma kika gani bai zo ya kashe waya ba, amma wai shi saboda son girma da yadda malamin su ya tarbiyance su, su nuna kullum su manya ne, sun kai wato ma'isar waɗa. To bari ku ji magana ta gaba.
Yawa, ana jin ka, sarkin surutu.
Wannan surutun.
Ba surutu ba ne, wannan magana ce ta ƙwarai.
Kawai na faɗa ma ce ka rubuta maudu ai za mu yi magana shikenan.
To, da aka jiya.
Abin da mun kai Maganganun da mun kai shi Bello ya ba ai Asadus Sunnah ai magana da ni da Bello ya ban za mu haɗu shikenan.
Ka ji a wai yanzu ƙaryar da yanan wai a shi Asadus Sunnah sun yi magana da shi da Bello Yabon za su zauna da shi da Bello Yabon. To muna buƙatar shi faɗin mana da shi da Yoshi sun kai magana cewa za su zauna wani lokaci, cewa shi zai zauna da Bello Yabo ya magana da Asadus Sunnah. Muna buƙatar shi ma in ya zo zai raddi shi kunna muna hujja na cewa gashi an yi magana da Bello Yabo ya ce zai zauna da shi. Yawwa, sannan ka yi magana shi Asadus Sunnah wanga matashi abokinmu wannan da ya sawo ku gaba ya hana ku shakat nan Sokoto, ko kuma wancan da ya hana babanka Abdul Jabbar kwana a can Kano. To muna buƙata mu je wa wani Asadus Sunnah daga can suka zauna kun kai waga da shi, kuma ka kawo reference.
Kawai yanzu kai ka hidda maudu'ai.
Ni To yawa, kana ji, ba sai na nisa ba, maudu'in da za mu yi kan taɓargaza Abdul Jabbar. Taɓargaza Abdul Jabbar shi maudu'i.
Ni kuma Ni kuma za mu yi kan tabargaza Ibn Taymiyyah, sha maudu'in da za mu yi.
To yayi, ni na ji.
To shikenan.
Yanzu yaushe ka samu wannan lokaci?
To kaji muna magana akan yoshi ka samu wani lokaci, kawai sai ya kashe waya. Duk cikin wayan da mun kai babu wadda na kashe da kaina, duk shi ya kashewa. Kuma muka kira babu wadda mun an ka ya bari an kai magana, da zarar an ka faro magana kai tsaye ya kashe waya. Muna mamakin irin wannan abu. Kai da kake neman a yi muƙabala, ka ce ka yi muƙabala, kuma yanzu an dawo an ce ana son a yi ta tara tuwa, ka ce a baka maudu'i. Bayan kai da ka kira malam ba maganar maudu'i, kuma ka ce wai muƙabala ta. Bayan nan gida sai da ka ga mana cewa ba muƙabala ta kai ba, da ka ji Abdul Jabbar ya ce wai muƙabala ta, shikenan wai kai ma ka ɗauka cewa muƙabala ta. To yanzu dan me kake tambayan maudu'i? Ai ka bari kawai da zaran mun ka je ɗaya a zauna a ci gaba da fafatawa. Dan hakan ga wannan yaudara ce, sannan wannan ha'inci ne ka yi. Allah maɗaukakin sarki shi shiryar da mu. To kun ji yanzu ya ce ya yadda, ni ma na ce na yadda za mu yi magana akan taɓargaza Abdul Jabbar, ya ce zai magana akan taɓargaza Ibn Taymiyyah. Na san duk surutun zai yi ba zai wuce wanda Abdul Jabbar ya saba yi ba, irin ƙararrakin da shi ke ma Ibn Taymiyyah. Na san suna za ka jawo wa in ka sauraro ka to ka faɗa mana. To muna jira da kai durin da ka shirya, amma waɗannan maganganun na taɓargazojin Abdul Jabbar lalle su za mu fara zaunawa mu tattauna, kamar yadda na ga wani ɗan daudu da rawani ya hau wai Kibla FM, shi ma yana faɗa cewa wai duk abun da Abdul Jabbar ya fara tattauna tun farkon busa speaker ta har zuwa yau yana iya kare shi. To har in dai haka ne, jiraye muke da ku duran da hun kasa A cikin wayar mu ta gaba za ku ji na ƙara kira ne da ƙi ya ɗauka, na ta iza message ko wani abin da yasa ya ɗaga da na sake mai wa gawat message ni iza mai mai zahi. Na ce mai matsoraci, ba ka ɗaga waya ka bari mu yi da kai ƙarshen maganar mu da sauransu, sannan na ya yadda. To bari ku ji wayan mu ta ƙarshe da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa malam, na kira ka kana waya.
Eh to wallahi ka san yadda abubuwa suke a karamaka Allah.
Haka ne, yawa na ga ka turo in ka ce wani sarsawun ne.
Ban jiya ba.
Yani na ga ka turo min message ka ce wani sarsawun ne.
Kaga ai magana ta ƙare kawai da Allah ka takaita kawai ka turo shi kenan. Ba menene ta hake ba wurin su mallam Aminu Sabi.
Minan ta nake.
To shi kenan babu laifi, sai ka sa lokaci da kira ni sai in tuma.
Gobe ni sa lokaci.
A'a a'a Allah tsaya.
Kun ji na ce gobe nisa lokaci, ya ce a'a a'a, don Allah tsaya. Don Allah a tsaya nami. Don Allah a tsaya nami. Na ce ma gobe ni ka ce min lokaci, na ce ma ni na shirya gobe nisa a yi zaman muƙabala. Kuma ka dawo ka ce a'a a'a, don Allah a tsaya. A tsaya a jimi. A tsaya a jimi, kai da kake cewa ka shirya muƙabala, an kira ka an ce gobe an ka sa lokaci. Kawai ka ce na'am.
Yau wato yaushe kake so kai aiki?
Shi yasa nika ce ma kai ma akwai hatta ƙarancin natsuwa akwai tattar da kai.
Eh, kai ma kana da ƙarancin natsuwa mana. Me har ka ta karatu wacce natsuwa? Shin ci ni gobe gobe.
Tsaya da Allah, tsaya da Allah.
Ina jin ka.
Allah. Kawai tura text da Allah kai fixing in time in na ga yayi shi kenan. Eh mallam bala da Allah.
Gobe da marice bayan la'asar.
To kun gani, na ce gobe da marice bayan la'asar, kowa ya jiya, sai ya kashe waya. Na ce gobe da marice bayan la'asar. Kuma ba mun kira ka ka bari da kuɗin mu ka bari a yi magana. Mun ce gobe bayan la'asar. Amma saboda me? Saboda ha'inci wai sai ya kashe waya. To da ya kashe waya abai tsira tunda akwai text message. Mun ka ta kira ne yana rejecting, mun ka ta kira ne yana rejecting. Da mun ka gano haka nan, sai ni rubuta mai text message, ni ce to ni abin da na kai ƙarshe a kai. Mun kai ƙarshe akan gobe bayan la'asar, cewa da yau juma'a kenan. Bayan la'asar mun aje za mu yi wannan muƙabala. Wurin da mun kasa kuma shine wurin wannan abokin cin musan naka na shiyan mu da ka faɗi suna ne, kowa ya ji ya faɗi sunan wani. To aboki ne na cin mushi na shiyan mu. To na sa a cikin wannan message ɗin cewa nan ni zaɓa matsayin santa inda za mu zo mu haɗu a fafata. Amma har yanzu da kasan an aiki bawa garin su. Da kasan an aiki bawa garin su babu wani reply. To ka gani abin da muke kira Abdul Jabbar, wa'annan yaran naka mayo da da kake aikawa suna yin waya su ce sun yi muƙabala. To inda gaske suke yi, ka ce musu su zo a yi muƙabala ta gaske. Waccan muƙabala da kace an yi har kana jin daɗi wai ka kira Malam Bello. Allah sarki. Allah sarki, wai shi Abdul Jabbar shi ya daga waya ya kira Malam Bello shi ya su aminta. Shin wai ashe dama kana iya daga waya ka kira wani tsohon matsoraci da kai? Ashe har kana da jarumta da kake daga waya ka kira wani? Ga Malam Bashir Sokoto tun yoshi yake kai ma hari da walwale ainihin shigohin da ka saka. Mutane kowa ya gane ka zindir a kasuwa wurin da mallam yake ainihin fayyace bayani akan shigohin da ka nada. Baka taba daga waya ka kira shi ba, wai sai yanzu Malam Bello zaka daga waya ka kira shi. Sai yanzu Malam Bello zaka daga waya ka kira. Sannan duk 'yan surutan da 'yan kogo ka yi yaranka, har yau cikin su babu wanda taɓa ɗauko nukuɗa ɗaya daga cikin nukuɗin malam ya tattauna a cikin kasa inda annan yana tashe na jana'izar 'yan kogo. Babu kasi guda da an ka zauna an ka tattauna har yau, har yau babu ɗan kogo guda da ɗauko kasi guda ce gashi mas'ala kaza da malam ya ce to na bincika wuri kaza ya yi ƙarya, wuri kaza ya yi ƙarya, wuri kaza ya yi ƙarya. Kamar yadda mun ka shaye ma, ka saba cewa a buɗa wuri kaza ba a gani ba, ka saba cewa babu a ce akwai. Bari in buga misali dan wancan na na son ya ce wai mallam yana ƙarya. Kai Abdul Jabbar, ka taɓa cewa wai Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari da ya zo cikin Kitabul Manaqib bai yi mana na Khadija babi ba, kana son ka nuna cewa shi al-Imam al-Bukhari kila nasu bina a can fatawarka. Sai gashi mun duba cikin Sahihul Bukhari ga gashi nan ƙarara al-Imam al-Bukhari ya hidda babi mai magana akan falalan na Khadija. Kace kuma in dai al-Imam al-Bukhari ya kawo to kai ƙarya, to ka ko zan makaryaci. Dan gashi nan Gashi nan wannan, okay, ga wannan cewa Bukhari na ba ko? To gashi nan Sahihul Imam al-Bukhari, wannan shine sahihi na al-Imam al-Bukhari. Gashi nan kitabu Manaqib al-Ansar, kitabu Manaqib al-Ansar, gashi babi na mi na 20, babu tazwijin nabi sallallahu alaihi wasallama Khadijata wa fadliha radiyallahu anha. Babu magana akan auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana na Khadija da kuma falalatta Allah shi da ita. Kana son ka tuhumi al-Imam al-Bukhari, kace wai in dai al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, to kai makaraci ne. Da hakan ga nassin bakinka Abdul Jabbar, kai makaryaci ne. Eh, kai makaryaci ne, dan kai faɗa kace idan dai ya kawo to kai kada. Okay, wannan a wannan irin wannan nusa gashi nan mujalladi ne na 3. Ka dai ba dai Kitabul Manaqib al-Ansar, gashi nan na kawo babi na 20. Da hakan ga mu wallahi a shirye muke. In dai game da kare sunna ne, fala ansuranna al-haqqa hatta annani asdu ala sadatikum bid'ani.
الله يا الله، الله يا الله.